Tun lokacin da aka ce an tsinci kai a matsayin adawa, wa'annan mutane da suke kirarin za su haɗa kai ko su kada Tinubu su suke kuma jagwalgwala adawa. Mu abin da muka fito muka ba da shawara, har kullum ake ganin kamar ba daidai ba ne, shine a maida mulki kudu, ɗan kudu ya ƙara falle ɗaya.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NDC a Najeriya kenan da ke nuna adawa da yunkurin 'ya'yan jam'iyyun adawa da suka bayyana matsayarsu na goyon bayan duk wanda ya samu dama domin kayar da jam'iyyar APC a zaɓen 2027, bayan wani zama da suka yi a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a makon da ya gabata. Jam'iyyun sun yi zaman ne tare da tattaunawa kan halin da dimokuraɗiyyar Najeriya ke ciki, tare da bayyana matsayarsu bayan kammala taron.
Ni ban ga wata alama ta waccan haɗaka za ta yi wani abu ba. Haɗaka ce ta son zuciya, haɗaka ce ta wa'anda suke ganin za su yi amfani da wannan damar don su wuce, ba don biyan buƙatar 'yan Najeriya ba.
Tsohon ɗan takarar mataimakin shugabancin Najeriya na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Yusuf Datti Baba Ahmed, na daga cikin masu bambancin ra'ayi kan wannan batu, inda ya ce fitar da ɗan takara guda na jam'iyyun adawa a zaɓen 2027 ba zai yiwu ba. A wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels, ya yi martani kan yarjejeniyar da jam'iyyun adawar suka cimma domin fitar da ɗan takara guda da zai kalubalanci Shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Yana mai cewa taron da aka gudanar a Ibadan bai haɗa dukkan jam'iyyun adawa ba, domin jam'iyyar PDP da ADC kaɗai ne suka halarta, don haka ba za a iya cewa su ne dukkan jam'iyyun adawa ba, kuma abin da suka cimma ba zai yi tasiri ba. Nura Abubakar Nakata na daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ADC da ke da ra'ayin cewa za su marawa duk wanda ya samu dama baya.
Wannan tarihi ne zai sake maimaita kansa, abin da ya faru a 2015, kuma wannan shine zai sake faruwa a 2027. Muna so mu tabbatar masa, kamar yadda yake ganin cewa idan Peter Obi ne ya samu, gaba ɗaya za mu haɗu mara Peter Obi takara. Haka zalika idan Abubakar Atiku ne, Atiku Abubakar ne ya samu, shi ma haka za mu duk wanda ya samu, ko wannan baya cikin su. Wannan abu ne kamar insha Allah ya faru.
Sai dai magoya bayan jam'iyyar APC a Najeriya irin su Ahmad Aruwa na ganin cewa wannan haɗaka babu wani tasiri da za ta yi, musamman a lokacin da ake ci gaba da samun rarrabuwar kawuna tsakanin shugabannin adawar.
Dukkaninsu ba wanda yake da wata cikakkiyar jam'iyya da zai iya haɗa kan ma. Idan kana maganan President Tinubu, babban abin da ya kawo musu matsala babba shine ba wai magana suke akan yadda ƙasa take tafiya ba, ba wani abu suke da shi na tsare-tsaren ya Najeriya za ta kasance ba. A'a, su babban matsalar su shine za su yi su cire Tinubu daga kan mulki. Kuma dukkaninsu nan waɗanda suke ta ƙoƙarin yin wannan haɗaka ɗin, babu wanda bai riƙe wani matsayi a Najeriya ba, babu wanda idan ma rauni ne ya yi wa Najeriya. So yanzu me suke so za su ga 'yan Najeriya a yanzu bayan kan mutane ya waye?
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa malami ne a tsangayar nazarin siyasa na Jami'ar Bayero da ke Kano, ya bayyana cewa.
Maganar cewar duk wanda ya sami tikitin takara a 'yan hamayya zai sami haɗin kan 'yan uwansa 'yan hamayya, magana ce ta ƙarfafa wa junansu gwiwa, amma dai fatan shine i zamana da zuciya ɗaya suka yi, ba wato wani abu aka kudindine ake son idan an riga an sa mutane sun yi wannan alkawarin sannan sai kuma a bayyana son zuciya ba. In ya bayyana cewar mafi rinjayen masu goyon bayan su za su ji an zo da son zuciya, to zai haifar musu da matsala, kuma duk da wannan alkawarin da suka yi za su iya gamuwa da matsala ɗin.
Sai dai har zuwa wannan lokaci dai jam'iyyun adawar na ci gaba da tattaunawa da juna domin ganin wanda za su mara wa baya a zaɓen 2027. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.